Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci da muka tafi, inda muka bawa babban malamin namu dama ya ɗan sha ruwa. Akarmakalla, muna maka barka da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Akarmakalla, a cikin ci gaba da tambayoyin da aka aiko, akwai wani bawan Allah da yake cewa assalamu alaikum, sunansa Bala Gombe. Ya ce malam ɗan uwansa ne boka kuma yana da maita, ya sa shi a gaba, ko aure ya yi sai ya sa matar a gaba sai ta fita, kuma mahaifinsu ya ce kwata-kwata kar ya kula shi saboda yana da zuciyar kafirci. Duk da haka baya kula shi, amma har yanzu bai bar shi ba. Wai wane mataki ya kamata ya ɗauka? Yana addu'a ga Allah ya mai da malam gida lafiya.
Ma dan wanka kazafi cewa shi maye ne, ba dalili a kai, shi da dalili ka karfa da aka tabbatar.
Na'am.
An samu surkullai da ya birna ko wani abun da an tabbatar, ba wannan ya gaya maka ba.
Na'am.
Ba dalili kawai kuna ligima da dan wanka ka ce shi mayeta ne. Maye kasa Hausa na sake shi sakaka da wannan. Mai sihiri, sahir shine bokanci da mai rumbun baka, kambu baka.
Kambun baka.
Waɗannan ba haka kawai ke saka harshe ake mangaran ba. Dan wanka ma in dai yana tibu ne ko yana wani surkullensa, shi an tabbatar maka surkullen. An maka sihiri, an tabbatar an maka wani abu kuma an bincike ya trafi da wannan, shi ne za a yi.
Na'am.
Amma kar ka doki siffan Allah ba dan wanka cewa tunda shi ya zama kamar Allah shi ke riƙe ka, shi abin da ya gani dama yake yi, wannan ba daidai ba ne. Kuma a yi kokara kai shi wajen mahakama, wajen shari'a, an tabbatar maka wani abu ba daidai ba. A kai masa kwamiti, a kai masa shari'a na musulunci, a duba shanin da ake yi, ya tabbata ya trafi kansa da abin da yake daidai ne. Kula Allah ya doki wani abu daga gangan jikinka ya sihiri, kana da tabbas, sha kai shi a wajen shari'a.
Na'am.
Kuma abin da yake tsakaninka da kai shine addu'a, ka ringa yi addu'an da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai fi sa kariya tsakaninka da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma babanku ya kamata ya doki matakin, ya san cewa wannan abin da ake daidai ne, ina gan ana yi gaskiya ne, kuma ina ganin ina damun ka, dole babanku ya tashi a tsaye ya shiga tsakaninku.
Na'am.
Allah ya samu dace. Na'am.
Amin, amin. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan mai tambayar yake cewa daga Mu'azu Sahabi, dan Allah malam a ƙara fito mana da darajar waɗannan bayan Allah, Mu'awiya da Yazidu bin Mu'awiya. Allah mai da gida lafiya.
Bai kamata ku shagala da wannan abun ba saboda ana yayin shi. Amma Mu'awiya sahabi ne. Sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda ya ce sahabai mala'iku ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai kurakurai, akwai kuma alherai.
Na'am.
Alherin su ya rinjayi kurakurensu.
Na'am.
Saboda haka ka duba kai kasanka da shugabanninka da babanka da mahaifinka da kanninka, duba ko kuna kan kurakurai ko babu.
Na'am.
Ba wanda ya ce ka je ka hangi wani ka tambayi kurakurensa.
Mm.
Duba unguwanka da kanin babanka da kakanka suna kurakurai ko ba sa yi.
Mm.
In kana inda an tura ka ne, inda an aike ka ne don ka ringa duba kurakuren mutane, ka fara kakanka da babanka da uwan naka, ka fara ƙirga kurakurensu.
Allah. Mm. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba tura mu mu ringa hangi kurakuren mutane ba, wanda suka wuce da ko wanda suke a tare da mu.
Mm. Mm.
In ka iya ƙirga, ka fara da uban naka, kurakuren uban naka a gidan me yayi da kakanka da ya haifi uwan naka, ka fara kirgawa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ba wanda ya baka alkarim ka fada kurakurai wanda suka wuce. Mu'awiya ba su ko masa wahayi ba, bai sa kaji ni ba, bai fito da kaji ni ba.
Haka yake.
Daya daga cikin sahabai ne, ba cika bi umarninsa ba. Umarnin Allah ka cika bi da manzansa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabi ne shi ne.
Mm.
Saboda haka ba dalilin zaka zo ka doki alkalami don ana shi an ci ka tambayi mutum kirki ko ba mutum kirki ba ne. Duba unguwanka, kanin babanka mutum kirki ne, kanin uwan naka mutum kirki ne, kanin mahaifiyan kanwa mahaifiyanka mutum kirki ne, malaminka mutum kirki ne, sarkin garinku mutum kirki ne.
Mm. Mm. Mm.
Doko alkalami ka ta yi, aiki ya same ka, barantana ka hange ka je sahabi.
Aiki ya sami. Gaskiya.
Sahabi mai ma Yazidu ba sahabi ba ne.
Gaskiya. Su sun riga.
Yazidu yana da kurakurensa, shi ya san yadda zai haɗa ubangijinsa, ba kai zaka shiga tsakaninsa da ubangijinsa ba.
Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yake cewa shin malam zan iya yin nafila alhali ina cikin tafiya? Daga Jafar Ɗayyab tashar Inji.
Akwai na fulfurin da zaka iya yi, na fulfurin na shafi da wutar manzo Allah yana yin sa sallallahu alaihi wasallam, yana cikin tafiya da sallan dare in ka samu dama ka yi shi.
Na'am. Na'am.
Amma rawatibi inda kana kasaru ba wanda ya kallafa maka.
Rawatib.
Shine rawatib, shine raka biyu kafin azhar, raka biyu bayan azhar, raka biyu bayan magriba, raka biyu bayan sallar isha.
Na'am.
To amma ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ko akan rakumi ne kan kiyam laili, yana nafila, ba laifi.
Yana nafila. Mutum sai a hanya kafin ya je da kuma ƙiyamun layl.
Eh, ya hanya, eh, ba komai.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar yana cewa ita tambaya ta ita ce, mutum yana da mata, to sai ya kasance tana so ta dinga biyewa wasu matan, tana kwaikwayon munanan ɗabi'unsu. Shi kuma ya yi mata nasiha, amma tana in yi mata nasiha sai ta rinƙa ganin kamar takura mata yake yi. Shi ne yake so ya ji wai wane mataki ya kamata ya ɗauka a kanta.
Eh, matakin shi tabbatar abin da yake so ya faɗan haka ne, lala son zuciyarsa ne.
Na'am.
Bai faɗa mana misalin tabi'an da take yake so ta kaure ba, eh, take koya wajen gidan ba.
Ba koya daga. Na'am.
In ba haka ba ita kadai ne wanda suke inda suna gidan kai maka hana su duka mana. Wanda suke gidan ka hana su mana. Don me ka ware ta kana so ita ta shiga janna sauran su shiga wuta? Me yasa?
Ko dan ita take da haƙƙi a kan yake.
Ko ita da haƙƙi a kanka. Ai ma faɗan me ya ce? Ya ce me?
Shi ya ce tana zuwa tana biyo wasu matan, eh, abokan zamanta.
Wasu matan ba na gidan ba ne. To wannan kuma wani abu ne daban. To ai wannan bai kamata ba. Shi ne miji sai doki mataki a kai.
Na'am.
Doki mataki a kai tunda shi Allah zai tambaye shi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Haka ne.
Ba zai bari ta ringa yi kawaye barkatai ta shiga da halaye na mara kan gado a gidanka.
Na'am.
Kana da hakki ka saya ka hana ta. In ba ta hana ta a doki mataki shara kanta, a nemo waliyanta a tattauna da su da waliyanka su tattauna hana ta.
Na'am. Na'am.
Wannan shine farko matakin da za a ɗauka. Na'am.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Akarmakallah, wannan kuma tana addu'a gare ka da fatan alkhairi, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Tana cewa mijinta yana da zafin kishi, wai wace addu'a za ta yi domin ya rage wannan kishin?
Kowane abu ba sa wuce gona da iri. Kowane abu ba sa wuce gona da iri. Ko sallah ne ba wuce ka yi abin da baka da iko.
Na'am.
Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga sahun mata, shegen wani giya daure. Shi tambayi wannan giya menene ne? Igiyan da aka daura an ce wata mace ne saliha. Tana kiyam lail da dare masallacin ta kasa she ta kama giya don kar ta yi bacci. Manzo Allah ya ce a sinke ta yi ya gurgurunsa komai ba sai wuce gona da iri.
Allahu
Manzo Allah ya fi mu kishi a baki da al'ummansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu kishi.
Na'am.
Haka nasi ya zo. Amma an ga yadda mu'amalar manzo Allah yake da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Haka ne Allah ya fi manzo Allah kishi akan bayinsa.
Allahu akbar.
Saboda ka kishi ana yin shi na gurgudu, abin da kar kishi zama kuma hauka.
Allahu akbar. Na'am.
Matanka ta fita ta je unguwa ta zo kana tuhumar ta yi zina, ta je nan ka ce ta yi zina, ta dawo ka ce zina. Lalai ta salaha ce, gafalalle ya ce ba ta san wannan zance.
Na'am.
To wannan tuhuma ce, ba kishi ba na hauka ne wannan.
Na'am. To.
Ba dalili a kai. Kai dai kana da shubha ne to ka bi ka tabbatar da wannan ka hana ta. Amma haka kawai kishi ne na za'ida na wani mara ma'ana. Ka ringa tuhuma mutane, wannan tuhuma ne ba kishi ba ne wannan.
To. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma maman Khadija take cewa don Allah malam a taimaka min da addu'a, ina da mara lafiya.
Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya warke su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa ya zama tuhur insha Allah.
Amin, amin. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin ko yana yiwuwa in bi ɗan shi'a in bi ɗan shi'a sallah?
Sallah.
Saƙo daga Shafi'i Hamza.
Dan shi'a wanda suke inkarin Kur'ani, wanda suke inkarin hadisi manzo Allah, suke kafirta sahabai. Muna bin Imam Maliki a nan, waɗannan ba musulmi ba ne. Dan shi'a ba musulmi ba ne wanda yake bol da ayan Kur'ani da hadisi kuma da fita da Abubakar da Umar a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Ai ba musulmi ba ne, ba dalilin zaka yi mu'amala musulunci da su. Na'am.
Allahu akbar. Wannan kuma yake cewa akarmakallah, an ce idan ka saci kuɗi ka tafi aikin hajji da su, wai idan ka roƙi Allah, Allah zai yafe maka duk abin da ka yi, ko da mai haƙƙin bai yafe maka ba. Shin wannan gaskiya ne?
Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya ma ku daina satan kuɗin gwamnati da kuɗin jama'a.
Na'am.
Inna Allah tahir la yakbar ila tahir. Allah baya karɓa abin da ya kasanta. Duk malamin da ya baka wannan fatawan, ka tabbatar son zuciya yi.
Allahu akbar.
Ka fita da kuɗinka halal ka je haji. Amma ka sata kuɗi ko ka haince wani ko ka yi fashi, ka san wasan yara kake.
Allahu
Kuma za a tambayan ka tashin kiyama. Na'am.
Allahu akbar. Malam, akwai wani hadisi da ake cewa idan mutum ya yi haji da dukiyar haram, Allah zai ce barin karɓa ba. Wannan hadisin ya inganta kuwa?
A ɗaya ba ji su ba, nusus ya nuna cewa inna Allah tahir la yakbar ta shine umuma.
Na'am.
Wannan shine umuma, ba wadancan hadisin ba, gashi ma ba za a yi ba.
Na'am. Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara sani da lafiya. Malam, menene hukuncin wanda ya sallar isha'i bai shafa'i da wuturi ba har sai da alfijir ya keto? Shin zai rama wuturin kafin ya sallar asuba?
To, su Imam Maliki mazhaban namu na gida suna ganin zaka yi shafi da wutrin kafin a tadda kama ka yi, saboda lokacin sa ne.
Na'am. Na'am.
Suna ganin dai an ga yin sallah su ba lokacin sa ya wuce.
Mm.
To su suna ganin cewa ka yi ƙoƙari ka yi shafi da wutri, akwai dama shi ka yi rakatin fajr kafin a tadda sallah. Wannan daidai ne, don ba kiyam laili ba ne wannan.
Mm. Na'am.
Sauran mazaban kuma suna gan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan inda alfajir yake to duk sallan dire da aka tashi rakatin fajr. To a nan suka saya.
Mm.
To su Imam Maliki suna gan shafi da utri sun bambanta da kiyam laili, shi cikawa ne za a yi.
Na'am. Na'am.
To amma ala kulli hal, inda akwai lokaci da za a iya shafi da utrin daga baya kai rakatin fajr ba za ta da kama a yafi, tunda ba sallan dare ba ne, hakkin utri aka kawo shi.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Hadiza Aminu take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wai menene gaskiyar sai mutum ya cire abin da zai ishe shi ci da sha a shekara, sannan abin da ya ragu idan ya kai nisabi ne zai cire zakka?
Wannan kuskure ne. Zakka shine hakki kafin in dai ya kai nisabi, shi sa ake bari ni kai nisabi.
Na'am.
Ya riga ya kai nisabi, shi an fito da zakka.
Na'am.
Ya kai ka shekara ko kar kai ka shekara, shi ka fito da nisabi. In ya kai nisabi uski 5 shine kwano 300.
Na'am. Mm.
Wannan shi an fito da zakka.
Na'am.
Sa'i 300.
300.
Kowane kwano 10 a fito, sa'i 10 a fito da ɗaya. Shi an fito da shi kafin a ci.
Eh. Na'am.
Saboda haka wannan wajibi ne, ko zai ishe ka shekara ko ba zai ka shekara ba, shi ka fito da shi.
To.
Wannan maganar ba magana ba ce.
To.
Ba ji shi ba ne, ba na sun maganar malamai ba ne ma.
Eh.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan yake cewa shin malam ya halatta mutum yana ƙasaru idan ya ga ana jam'i ya bi?
Wannan shine daidai. Domin hadisan da ya tabbata manyan-manyan sahabai matasa Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, in sun yi tafiya sun samu jam'i, shi su ajiye nasu su je su yi jam'i. Da dalili cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani makawon da ya zo ya tambaye shi cewa ban da ikon zuwa masallaci, amin ruksa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa ruksa, yana fita shi manzo Allah ya kira shi. Ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Ya ce to fa ajib, ka amsa. To wannan umuma ne, duk mai tafiyan ya ji kira sallah je ya hadu da su yi sallah.
Na'am. Na'am.
Kira ne da aka kira, in kai kadai ka bi su, in ka samu daman ja su ka ja su, she ka yi kasaru, she su su cika inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mutanen Makka.
Na'am. Su cika. Mm.
Yayin da ya shigo Makka shine limanci su.
Na'am.
Da ya gama salamu alaikum shi ya ce to mu masu tafiya ne ku cika.
Ku cika sallar ku.
Shi da bayan salamu alaikum. Don akwai wanda suka fahimta cewa da ya yi salati ya tayi ya kafin salamu alaikum shi ya yi magana.
Na'am.
Wannan fahimtar ce kuskure.
To. Na'am.
Na'am.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. A wannan kuma yake cewa sunana Tijjani Muhammad Lagos. Malam, na manta ban yi sallar azahar ba har sai da gari ya waye. Da na zo zan yi sallar azahar ɗin gobe sai na tuna. Shin zan fara yin sallar azahar ɗin jiya ne ko kuwa zan yi ta yau ɗin ne?
Ya zahar lokacin sai na da yarwa na yau, shi ka fara rama wancan, shayi tartibi ka fara rama wancan.
Na'am. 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 Na'am.
Shi dai Allahumma ka gani lokaci ya kure a zaharin zai wuce wanda yake hannunka, shi ka yi shi kafin ka rama wanda ya rama inda ya wuce.
To. Mm. Mm. Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya manta an salati au nasiya au nama an salati au Nasiya falyusalliha idza zakara.
Nasi. La kafarata laha illa zalik.
Kafaransa shine yin sallah.
Na'am.
Yayin da ka tuna shine lokacinsa, kowane irin lokaci ka in ya tuna shi kai sallah.
To. To.
Shi dai yanda ka zo azhar kamar yanzu 12:30 lokacin muktar ya shiga, ka tuna shi ka fara na jiya, shi ka yi wannan, ko da ƙarfe 1 ƙarfe 2 muktarinsa ne, ka yi wanda ya wuce shi ka yi wancan.
Na'am. Na'am.
Amma lokacin zai wuce wanda kake ciki, to ka yi shi, shi ka rama wanda ya wuce.
Na'am. Masha Allah. To akramakallah, maganar tartibi da ake yi
E, tarcibin kenan aka ce ka yi. To amma tarcibi kuma abin da zai sa lokacin da ya wuce ma shi haƙƙi ne.
cewa su.
Don Allah ce na salatu kana ta Allah mun kitaba mawquta. Wancan ya wuce maka, wancan kuma lokacin zai wuce, to ka kaddama da shi.
Na'am.
Saboda wannan lokacin ya riga ya wuce.
Eh.
Eh, tarcibi.
Abin da nake nufi sallolin da suka zo kafin azahar. Yayi azahar ɗin, bai azahar ɗin jiya ba.
Eh, ba tarcibi ba ne.
Yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha.
A wannan ba tarcibi ba ne. Da manzan Allah ya ce wanda ya manta da sallah daban da sallah ya wuce ma.
To.
Ka bambanta su.
Na'am.
Sallah ya wuce maka azhar, lasar, maghrib, za a yi tarcibi ne.
Zai a jera su.
Amma wanda ka manta da su, shi ka zo ka rama, misalin ka manta da sallar lasar, azhar, shi ka zo zaka yi lasar ka tuna azhar.
Eh.
Shi ka yi azhar ka yi lasar saboda lokacin su a haɗe suke.
A haɗe yake.
Amma baka tuna ba shi gobe, shi zaka rama wanda ya wuce ne.
Sai gobe. Ita kaɗai.
Eh, na'am.
Masha Allah.
Tunda waɗannan yi su lokacin su ya wuce.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa
Kaga wancan da azaharin da ya wuce jiya baka yi shi ba, ai ka yi lasar,
haka ne. Ka yi magariba, ka yi isha.
ka yi magarib, ka yi isha a kan lokacinsu.
Duk.
To don za mu maimaita su? Inda an manta na aka sai a yi tartibi. Ci gaba.
Allahu Akbar. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan ma yana addu'a ga malam ta fatan alkhairi da ƙaruwar arziki da imani da ƙarin ilimi mai albarka.
Amin.
Yake cewa assalamu alaikum malam, wai menene hukuncin mutumin da baya fitar da zakka alhali kuma yana da kuɗi?
Alaikum salam. Oban aksaro mafi yawa muna da 'yan boko da suke da dukiya, shi su mai da kansu har yanzu su 'yan albashi ne.
To.
Miliyoyi.
To.
Ba ma sa tambaya su fitar da zakan, ba su da niyya kuma yi. Kuma jahannam, bayan sun shiga jahannam ma, an zaba nau'in an zaban su daban ne. Wannan dukiyan za mai da shi da kubu a ringa lalas da cikinsu da su.
La haula wala quwwata illa billah.
Zakka yana da shine rukuni na uku bayan tauhidi da sallah, shi zakka.
Allahu akbar.
Zakka hakkin Allah ne. Shi sa manyan malamai sun ce ko barawo ne kai, in ka sata dukiya ya kai shekara ninka ba naka ba, za ka fito da zakka.
Na'am. Kuɗin satar.
Eh, saboda hakkin zakkan shi ka fito da shi ba naka ba ne, baka da lada.
Eh.
Amma kuɗin hakkin shi ka fito da shi, in ba ka bala'in zai zama biyu, bara'in sata da bara'in hakkin kuɗin.
To. To. Wato haƙƙin na dukiyar ne.
Eh, ka yi fashe ka tara kuɗin, shi shekara sun cika. In kai musulmi ne, tun da fashin bai fito da ka musulunci ba, amma kana cikin jahannam, in Allah ya gani damar wuta ya za saka.
Na'am. Haka.
To wannan dukiyar shi ka fito da hakkinsa, me shi kuma zaka mayar masa, shi ka gaya masa ka fito masa zakka, in bai yarda ba shi ka bi shi, shi ka biya shi.
Sai ka biya shi da kuɗin zakkar.
Eh,
Allahu akbar. Wato dai akwai haɗari.
a haɗari akan zakka. Amma mutane yanzu suna ganin zakkan ma wani wayo ake masu, suna ganin wayon malamai ne, amma za su narke kuɗin wani wurin banza mara mana, neman mata da su, ke neman mace, siyo ma mace mota kuma ta zuba masa cuta, sida da cuta 8.
Allahu akbar. To malam, ai na ɗauka da ni sai 'yan kasuwa ne kawai za su fitar da zakka.
Ai tun da Kur'ani haka ya faɗa ko? Kur'ani ya ce 'yan kasuwa ne, ya ce masu dukiya ko 'yan kasuwa. O don kana kin gwamnati?
Ba haka ba ne ba malam.
A ai za ka gaya wa Allah gaskiyanka.
To malam, ai albashin ne za ka ga.
A ina gaya maka da a ba ku ne malaman ba, ai za ka gani, kar ka fita.
To malam, in haka ne haɗarin nan fa yana da girma.
Me yasa?
Za ka ga malamai har ta nan addini malam. Su ma za ka ga kamar dai da kuɗin amma ba a fitarwa.
Ai to kuma Allah baya son sa. Inda ka tabbatar malama addini na da kuɗi bai fita ba, ai ba addinin suna addini ko malantakan ba, aiki da shi shine abinci.
Na'am. Allahu akbar.
Kai kuma inda kake faɗa, in kana da haƙƙi, ai wanda yake da kuɗin ya ajiye shi baya fito da zakka, ya san Allah zai tambayi ko kubu, wala shan Allah masa azaba.
Allahu Allahu akbar. To Allah ya kiyaye mu.
Na'am.
Allah ya kare mu. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum. A wannan tambayar an amsa makamanciyarta.
Tambaya ta gaba cewa yake, assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin macen da mace mai aure amma take soyayya da wani mutum na daban a waje?
Ai wannan baya buƙatar tambaya. Na ganin ko mawukaci na hanya ya san dai mace tana aure ko ba ta aure ba ce ta yi soyayya na iskanci ba. Barantana mace da take da aure ta je ta yi soyayya waje. Me take nufi ne? Me take nufi? Tana aure ma ba a so a neme ta a sake aure da ita.
Na'am.
Barantana neme ta na fasikanci. Wannan shine sharrin zina. Wannan shine sharrin zina da cin amana.
Na'am.
Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin.
Na'am.
To Allah gafarta malam, zaka ga yanzu zamani ya zo, mata za su shiga WhatsApp, za su shiga Facebook, suna soyayya da wasu mutane barkatai haka. Kawai ba a haɗu ba, amma za ka ga ana kalamai na soyayya.
Soyayya kuma? A'a.
Ba ta san shi bai san ta ba, yana wani gari tana wani gari.
Kai ka yarda da wannan magana? Ka taba ganin wannan?
Muna malam, muna bibiya.
A'a, ku malamai ne.
Muna bibiya muna gani.
A'a, kar ku dan ko mangar mahaukata. Ka tabbatar mace tana tura soyayya wani mace kana kamawa saboda Allah baya so mu intisar fahisha.
Haka ne.
Eh, shi dai ka ce mace in za ta yi da'awa ta yi, amma magana sai akwai salihin matan da da'awa suke yi.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda kuma dama dama ba mutane kirki ba, Malam Muhammad.
Na'am.
Kan mu kamba ma abun da babu shi. Dama akwai fajirai mata wanda aikin su kenan irin soyayyan banza da Turai. To akwai wanda kuma su da'awa suke. Shin an taba ganin cewa mace ta yi soyayya wanda ka san mata aure ne tana soyayya wani? Za ka kafa hujja kai a gaban Allah.
Akarmakallah. Akarmakallah, duk mai bibiyar waɗannan abubuwan ya sani.
To Allah ya shirye su.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Malam, menene hukuncin zubar da cikin da bai huce sati 6 ba?
Akan mai? Shi an mana bayani zuba ciki shi da dalili ko?
Ba su faɗa ba. Gaskiya ne.
Dan shahawa ne ko don mai? Don in likita ne ce me uwan za haihuwan zai zama haɗari ko wani cuta ne ko an mata operation zuwa kaza, to wannan wata ɗaya wata biyu da shawaran managarta na likitoci suka ba da shawara za a zuba da shi ya bai wuce wata ɗaya wata biyu ba.
Na'am. Na'am.
Amma ha kawai a zuba da ciki baka da wani dalili ko sati ɗaya ne shi ka yi magana ranar tashin kiyama.
Allahu. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ibrahim ɗan kasuwa yake cewa wai malam, shin har yanzu akwai kafirai irin na da a garin Makka?
Ce Ibrahim, Makka da alhamdulillah kafin manzon Allah ya bar duniya Makka da Madina musulmi ne.
Allahu akbar.
Har an zo an yi ridda a duniya ba su yi ridda ba, Makka da Madina ba samu ridda ba.
Allahu akbar.
Suna nan kuma ba za ku wuce ba ila yawmal kiyama sha Allah.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Ko Dajjal ba zai shiga Makka ba. Kafirai shekarun ku da cijo ba Makka da Madina ba.
Allahu akbar. To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Akarmakallah, yanzu mun samu kusan awa guda kenan tare da kai a wannan majalisi namu mai albarka, kana amsa tambayoyin da 'yan uwa suka aiko.
To
Da haka muna maka godiya ƙwarai ƙwarai da gaske tare da ɗimbin uzurrukanka da ayyukan da suke gabanka, amma duk da haka ka samu lokaci ka ba wa al'umma domin amsa tambayoyinsu. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Kamar yadda aka saba dai, 'yan uwa za su iya turo da tambayoyinsu ta lamba 0h1 61 33 8535, 0h1 61 33 85 35. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa mu da alkhairi a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.